Juma'an nan ne dai rahotanni ke tabbatar da cewa 'yan sanda daga birnin Abuja sun kama shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tun bayan da tsohon shugaban hukumar Kasko Bala Muhammad Inuwa ya ƙara a kansa a can Abuja.
Tambaya suka yi mun akan cewa wai na yi wa wani trespass babu izinin shiga. Na ce to, na farko dai ga court order muka ba su. Na biyu, ita hukumar a bisa tanadin doka ga abin da sashe na sashe na 15 ƙaramin sashe na 1 da sashe na 40 da sashe na 41 ya faɗa kenan, ya ce cewar hukumar in tana aikinta za ta iya shiga ko ina ne.
To sai dai rahotanni sun bayyana cewa daga bisani 'yan sandan sun haƙura sun ƙyale shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, duk da yake dai an yi a rubuce cewar a ranar Litinin zai kai kansa birnin Abuja domin dai amsa wasu tambayoyi.
Mun karɓi wannan court order ne domin mu ƙara nuna wa kotu cewar ga aikin mu, ga ƙarfin dokar mu, ga ƙarfin ikon mu mun yi. Sannan foshi a shekara ɗaya da ta wuce wannan gurin yana hannun mu, dama mu muke gadin sa.
Sai dai a zantawarsa da manema labarai, Barista Rimin Gado ya bayyana cewa duk wannan bita da kulli ne kawai ake yi masa, domin ya yi ƙoƙarin dawo da kayan da aka sace wanda ya zargin cewa kai tsaye suna da alaƙa da tsohon gwamnan Kano Dr.
A yanzu da nake maka maganar nan, jami'an mu suna cikin gurin. To wannan shine abin da muka nuna musu, kuma na san cewar kamar yadda na faɗa shine ni da ma invitation aka bani dama, kamar yadda na ce zan kai kaina, amma zuwa ce a dole tashi mu tafi, kuma yanzu za mu tafi da kai Abuja, sai na ce to kuma gaskiya har ga Allah daga Abuja shi kansa wanda yake binciken ya kira ni, ya haɗa ni da shi, ni an haɗa da shi a waya, ya ban haƙuri, ya ce in yi haƙuri, waɗanda suke zuwa su kawo ko complain ba za su zo su ce a mu muna kawo complaint ɗin wane mai mukami kaza ba mai mukami kaza, saboda haka ka rubuta statement a baka self recognizance, amma ranar Monday muna neman ka Abuja, kuma ranar Monday insha Allah zan je Abuja in gansu.
Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan da cikin shekarar 2018 wata jarida ta wallafa wasu fayafayen bidiyo da ake zargin an gano shi yana karɓar kuɗaɗe na cin hanci samfurin dalar Amurka. Sai dai zarge-zargen da Ganduje ya sha musantawa. A juma'an nan ne dai rahotanni ke tabbatar da cewa 'yan sanda daga birnin Abuja sun kama shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tun bayan da tsohon shugaban hukumar Kasko Bala Muhammad Inuwa ya ƙara a kansa a can Abuja. To sai dai rahotanni sun bayyana cewa daga bisani 'yan sandan sun haƙura sun ƙyale shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, duk da yake dai an yi a rubuce cewar ranar Litinin zai kai kansa birnin Abuja domin dai amsa wasu tambayoyi.
Kuma sai da aka cike bail bond, sai da aka cike duk abin da ake cikewa na cognizance. Ban taɓa yawancin mutane masoya suna ganin wannan abin kamar abin kaskantarwa ko wulakanci.
Sai dai a zantawarsa da manema labarai, Barista Rimin Gado ya bayyana cewa duk wannan bita da kulli ne kawai ake yi masa, domin ya yi ƙoƙarin dawo da kayan da aka sace wanda ya zargin cewa kai tsaye suna da alaƙa da tsohon gwamnan Kano Dr.
A dai tsarin doka, in zama ake na Allah, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Dama abin da ya kamata ideally, in na yi abin da ba daidai ba, kowaye mutum, in ka ɗauke gwamna da deputy gwamna a jiha, ka ɗauki shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa a matakin tarayya, ba wani mutumin da yake da immunity.
Abdullahi Umar Ganduje.
To ba wani mutumin da ya fi ƙarfin a bincike shi ko a kira shi.
Gwamnan da cikin shekarar 2018 wata jarida ta wallafa wasu fayafayen bidiyo da ake zargin an gano shi yana karɓar kuɗaɗe na cin hanci samfurin dalar Amurka.
So ni ban kalli wannan abin, amma abin da nake magana shine su hukumar 'yan sanda su daina bari ana amfani da su ana karya kundin tsarin mulkin Najeriya.
Sai dai zarge-zargen da Ganduje ya sha musantawa.
In ka duba abin da yake faruwa, misali ka ɗauki abin da ke faruwa a masarauta yau, Court of Appeal da kanta ta faɗa, ta ce court order da ake takama da ita ita kotun ba ta da hurumi ta yi. Amma har zuwa yanzu wannan ginin na gwamnatin jihar Kano ne, wannan aikin na gwamnatin jihar Kano ne, amma an shigo an yi wani abu wanda ake so a nuna cewar kamar gwamnatin jihar Kano bata isa ba. Ina gaya maka, to yanzu ka tambaye kanka, babu yan sanda a Kano? Inspector of Police bai da yan sandan Kano ba? Dole dole a yi karfa karfa a bashi dama ya rinka jago, ya rinka juya gwamnatin jihar Kano. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, domin wannan mutumin ya kalli legal advisor dina, ya gaya masa, ya ce kayan nasa ne, kuma ni ma na san kayansa ne, amma bisa adalci, tun daga wanda ya ce shi nasa ne ya yi owning, to ba da dalilin da zai zo ce a zo kai shugaban jam'iyya kai ka kotu, ba zan ba. Abin da muka ce shine kaya ne da aka sata na gwamnatin Kano mun ƙwace, kuma wallahi lazim ba wanda ya sai karɓi wannan kayan, sai dai idan za a zo a kwata da ƙarfi. Amma bisa tsari na doka, sai dai in kotu ce ta ce wannan abin da kuka kawo ba ku kun gaza ku gabatar da shaidunku. Yau za a koma kes ɗin nan ranar 26 ga watan Fabrairu da zai shigo, kuma mun kara filing wasu charges ɗin wanda a yanzu nake gaya maka a cikin wannan irin abubuwan da muka toshe an iya ɗauke naira miliyan 230 da wani abu. Duk wannan ba wani abu ne. Wai yanzu an kai lalacewar da a Najeriya wai mutane ake zargi da sun yi laifi su za a je a ɗaure wa gindi su sauƙi kayan laifin, sannan kuma su tafi da shi saboda kawai suna da uwa a gindin ruwa. Amma mutum zai zo ya taɓa akuya a ce da shi a je a kai shi gidan kaso, a je a kulle shi. Wace irin rayuwa muke a wannan ƙasar? Me ina muke so mu tafi? Na farko dai shi ya faɗa, shi wanda muke zargi ya faɗa, ya gaya mana, kuma wannan a kuma gaban shaidu ya faɗa. Na biyu kuma ka tambayi kanka dalilin da zai sa a ɗauki kuɗi daga Consolidated Revenue Account na jihar Kano a saka a account ɗin Kasko, Kasko shi kadai, a saka account ɗin Kasko, shi kuma ya kwashe kuɗin nan ya je ya zuba a wani account daban a kare shi. Alhaji, shekara ta kakkamanta na shiga gwamnati rana ɗaya aka naɗa mu da wannan wanda ke shugaban Kasko. Na san kuma yadda gwamnatin jihar Kano take releasing kuɗi. As at yanda nake maka da maganar nan a yanzu, gyaran da muka yi anti corruption wanda aka yi total renovation, wanda ya kira mataimakin mai girma shugaban kasa na yanzu ya zo ya buɗe gurin, har zuwa yanzu ba a biya wannan kuɗin ba. Ka ce wai ga wani mutumi shafaffe da mai dan amarya da za a ɗauki naira miliyan 4,000 a saka masa a cikin account ɗinsa kawai ya ɗiba ya kwashe, ka ce da ni wai ban san me ya faruwa. Abin da na ce maka, hujja muke amfani da ita. Hujjar nan shine kai hasali ma a cikin kuɗin da muke zargi an saka wa Ganduje Foundation naira miliyan 30. Ba mu shaji Ganduje Foundation ba. Kada aka kawai kai kana cikin siyasa ne. Duk wani abu da za mu yi linkin STL Safari Textile Limited nake nufi, an saka musu naira miliyan 75 daga cikin kuɗin da muke gaya maka. Mun ga sunansa karara, mun ga account ɗin karara, an tura through account ɗin ta cikin account ɗin Ganduje Foundation.
An saka musu, an tura account wanda yake STL Safari Textile, an mun iya mun yi recovering. Abin da ake cewa recovering shine mun iya mun karɓi wasu daga cikin kuɗin a wannan account. Duk mun gani. So da haka ba wai wani abu ba ne rocket science wanda zaka ce a mu abin da yasa so muke abin da yake na hujja. Wannan bawan Allah mun samu kuɗi da a tattare da shi, mun sami hujjoji da kayayyaki. Dama kadarorin jihar Kano ne da ba wai mu je mu kai ƙarar Ganduje ko mu je mu kai. To mu ɗauka Abuja sun gama binciken trespass da mischief, wace kotun za su kai da Abuja su je su gurfanar da ni? Ai ba wani magana wani alaki, magana ce kawai ta wani mutumi yana ganin cewa yana da dama. To ba su zo sun ɗauke da sun kai ni code of conduct ba. Kana nufin ban san su waɗannan mutanen ba ne zai ban san su ne suka kai ni code of conduct ba? Akwai abin da suke yi wanda ban sani ba. Tun wannan journey din ya fara, kamar yadda na faɗa maka interview mu ta baya, tun July 5 ga watan July 2023 da suka ga mun fara binciken wannan binciken, tun daga wani lokacin zuwa yanzu. Kuma da wasayin da nake yi shine wanda suke riƙe gwamnatin tarayya a halin yanzu ai sun zama gwamnoni, kuma ko wanda suke riƙe gwamnatin tarayya a halin yanzu gwamnoni ne su. Babu mutumin da zai so a ce a matsayinsa na gwamna an yi masa irin wannan, because a to ko shi mai girma shugaban kasa da ake cewa a lokacin da yake Lagos da aka yi masa wannan, ƙasar ba ta yi sympathizing da shi ba. To yanzu shi yanzu da ya sani da bai sani ba, wani mutane na amfani da damar su. A to shi kenan, yau wanda ya shugaban kasa lokacin da yana gwamna yana da rai, amma gashi Allah ya mai da shugaban kasa, ba wanda zai dawo ba a mulki. Kuma ko mu da muke wannan abun ba mu ce wai dan saboda ƙarfin iko ba ne. Abin da muka ce shine mun yi conviction cewa wannan abin shine abin da ya dace. Ka taba kayan al'umma, to sai doka ta taba ka. Idan suna da hujja su je kotu su kare, ba wani magana kuskure. Ok, shi kenan, mutum ya ɗebi kuɗi dan ka ce masa zo ka ji, shine kuskure? Su a idan shine kuskure? To da ba ka manta da abin da za ka yi a duniyar nan dama sai ka saba wani. Kuma mu wannan aikin da muke, mun sa akwai wanda muke dama cewa aka yi fight, to fight din mun sa akwai wanda muke yaƙi da su. Kuma za ka taɓa zuwa ka je yaƙi ne ka ce a wai shikenan kai ka je yaƙi kamar ɗan daure kawai, kana wani ɗan gilewa, ka ce kai ba za ta taɓa ka ba. Ai to na taɓa ka. To da haka wannan abin da suke yi ni ƙarfin gwiwa yake ƙara mun. Ba wani mutum da zai ce babu, ba wani kurakurai. Ka yi abin da ba daidai ba, mun kai ka kotu, mun kai ka kotu, zo kare kanka. Su sun iya sun zo kotu. Shi Gandujen da muka caje shi kai shi ya zo gaban kotu.
A juma'an nan ne dai rahotanni ke tabbatar da cewa 'yan sanda daga birnin Abuja sun kama shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tun bayan da tsohon shugaban hukumar Kasko, Bala Muhammad Inuwa, ya ƙara a kansa a can Abuja.
Ni yanzu suka ɗauke ni suka yi ban je ba. Yanzu ba invitation zuwa yaron da ya zo cewa ai an ce da ni yanzu yanzu. An ji muna da invitation. Invitation yana faɗin substance. Kai yanzu ka tambayi duk wani lauya ka ji ina ne a wannan kundin tsarin mulki suka a wannan kundin doka, tunda shi dan sanda ɗaya ai crime yake bincike ko criminal act yake bincike.
To sai dai rahotanni sun bayyana cewa daga bisani 'yan sandan sun haƙura sun ƙyale shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, duk da yake dai an yi a rubuce
Idan magana ce ta abuse of office, magana kake ta code of conduct, wannan kuma wani abu ne ba. To shi kenan, ga min inda aka ce abuse of office ya zama doka. Sannan bayan
To yanzu Barista
cewar a ranar
wannan ka zo
Muhuyi,
Litinin zai kai kansa birnin Abuja domin dai amsa wasu tambayoyi.
ga min inda kuma aka ce trespass da wannan ya zama federal offense.
Sai dai a zantawarsa da manema labarai, Barista Rimin Gado ya bayyana cewa duk wannan bita da ƙulli ne kawai ake yi masa, domin ya yi ƙoƙarin dawo da kayan da aka sace wanda ya zargin cewa kai tsaye suna da alaƙa da tsohon gwamnan Kano Dr.
Alhaji, tun babu wannan kujera a hannu sun zama sun ƙwace kujerar da ƙarfin tsiya suka kakka manta ba. Zuwa aka ce ni kawai tashi wayan ba da lokaci, an ba da wata ɗaya za a bincike ni. Wata ɗaya suka kasa bincika, dama suka tafi har shekara nawa. Bayan na dawo ɗin na ga legal advisor ta ce ban yi laifi ba.
Abdullahi Umar Ganduje.
Aka zo aka kai ni code of conduct da kansu.
Gwamnan da cikin shekarar 2018 wata jarida ta wallafa wasu fayafayen bidiyo da ake zargin an gano shi yana karɓar kuɗaɗe na cin hanci samfurin dalar Amurka.
Code of conduct wai ba zuwa aka ce ba a bincike ba, kawai cewa kai in sauka daga mukamin anti corruption. Alhaji, wannan gwagwarmayar mu wallahi bakin rai bakin fama.
Sai dai zarge-zargen da Ganduje ya sha musantawa.
Bari in gaya maka yanzu, ban baro wajen police ba sai da na cike takarda ta statement form gabanta da bayanta, sai na cike guda biyar.
A juma'an nan ne dai rahotanni ke tabbatar da cewa 'yan sanda daga birnin Abuja sun kama shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tun bayan da tsohon shugaban hukumar Kasko, Bala Muhammad Inuwa, ya ƙara a kansa a can Abuja.
Babu, ai muna da facts. Sannan na ba su document, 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 including wanda ya haɗa da charges da muke. Yanzu kai ka tambayi kanka yanzu Allah, idan ƙasa ce ƙasa wanda muke fair and just society, mutumin da ka zo ka bincike shi, ka zo ka je ka ƙwace kayan shi, ka je ka ɗauke shi ka kai shi gaban kotu yake ansa tuhuma, wai wanda mutumin ne zai je wai ya kai ka kara, kai da kake wannan abun?
To sai dai rahotanni sun bayyana cewa daga bisani 'yan sandan sun haƙura sun ƙyale shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, duk da yake dai an yi a rubuce cewar a ranar Litinin zai kai kansa birnin Abuja domin dai amsa wasu tambayoyi.
To awa Alhaji, bari in gaya ma, wallahi duk wata ƙasa da tace ta ɗauki wannan abun ta sa shi a matsayin shine abin da za a rinka fifitawa, wallahi wannan ƙasa ba ta lokaci.
Sai dai a zantawarsa da manema labarai, Barista Rimin Gado ya bayyana cewa duk wannan bita da kulli ne kawai ake yi masa, domin ya yi ƙoƙarin dawo da kayan da aka sace wanda ya zargin cewa kai tsaye suna da alaƙa da tsohon gwamnan Kano Dr.
Muna fatan Allah ya kawo mana shugabanni da za su kalli cewar wannan zaman da ake yi zamantakewa ce da aka yadda a zo a zauna saboda dokokin ƙasa su zama su suke ruling, ba whims and caprice na wani ba.
Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan da cikin shekarar 2018 wata jarida ta wallafa wasu fayafayen bidiyo da ake zargin an gano shi yana karɓar kuɗaɗe na cin hanci samfurin dalar Amurka.
To tun da dokokin kuma dokokin ƙasa ne za su yi ruling, ka kira ni ma in the first place ba bai kamata ka kira ni ba. Wanda za ka iya kira shine anti corruption, kuma the only way da za ka kira anti corruption shine ka kai mu kotu.
Sai dai zarge-zargen da Ganduje ya sha musantawa.
Kuma yayi da ya je kotun bai samu abin da yake so ba, shine ya tafi ya je suka haɗa gidoga su yadda suke yi, suka je suka kai.
A juma'an nan ne dai rahotanni ke tabbatar da cewa 'yan sanda daga birnin Abuja sun kama shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, tun bayan da tsohon shugaban hukumar Kasko, Bala Muhammad Inuwa, ya ƙara a kansa a can Abuja.
Ba kuma tun yau ake threatening dina ba. So wannan ba abin da yau to ai Zaharadini, abin da na kara faɗi shine in dai ni nake shugaban wannan hukumar, za mu ci gaba da yin gwagwarmaya, ba za mu bari ba. Kuma billahi la ilaha illa huwa, babu mutumin da ya isa in kira shi in ce masa ni na kira shi zan ai kar ka manta lokacin da suka je code of conduct akwai wanda ya kira ni ya ce da ni yana buƙatar in zo do Allah in je in ba wani haƙuri domin case ɗin nan na wani ne.
To sai dai rahotanni sun bayyana cewa daga bisani 'yan sandan sun haƙura sun ƙyale shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, duk da yake dai an yi a rubuce cewar a ranar Litinin zai kai kansa birnin Abuja domin dai amsa wasu tambayoyi.
Kuma daga code of conduct tribunal din ya zo ya kawo min summons.
Sai dai a zantawarsa da manema labarai, Barista Rimin Gado ya bayyana cewa duk wannan bita da kulli ne Ake yi masa domin ya yi ƙoƙarin dawo da kayan da aka sace, wanda ya zargin cewa kai tsaye suna da alaƙa da tsohon gwamnan Kano Dr.
Na ce masa wallahi al'azim ko za su tatsa jini na ba zan je ba. Kuma lokacin da suke prosecution dina bayan sun Kujerar daga hannuna sun suspend na for 2 years. Akwai wanda ya zo ce da ni in je in ba wane wane haƙuri, na ce ka je ka kawo kashi da cokali a kan faranti ka ce da ni in ce ya fi min sauƙi daga ce da ni in je in ba mutum haƙuri.
Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan da cikin shekarar 2018 wata jarida ta wallafa wasu fayafayen bidiyo da ake zargin an gano shi yana karɓar kuɗaɗe na cin hanci samfurin dalar Amurka.
A kan me zan ba shi haƙuri? Mutumin da nake zargi da yayi abin da ba daidai ba, muke binciken sa, ya amfani da ƙarfin kujerarsa ya karɓa. Allah kuma yanzu yau ya dawo min da kujerar naka tunanin zan je in je in ce wai zan ba wani haƙuri, forget it wallahi.
Sai dai zarge-zargen da Ganduje ya sha musantawa.